Kada mu bar Bola Ahmed Tinubu, shugaban ƙasar Najeriya, ya shiga ya ce shi ne zai wa Kwankwaso da Ganduje sulhu. Wallahi in muka bari aka yi haka, wallahi mun ji kunya. A ce Bola Ahmed Tinubu, shugaban Najeriya, daga wata duniyar can ta cikin Najeriya, shi ne zai haɗa Ganduje da Kwankwaso su yi sulhu, wallahi mun ji kunya. Kada mu bari, domin ita Kano gari ne babba. Amma dan Allah, dan Allah, dan Allah, malaman Kano da 'yan siyasar Kano da tajiran Kano da masu mutunci duk gasu nan a Kano, kada mu bar Bola Ahmed Tinubu, shugaban ƙasar Najeriya, ya shiga ya ce shi ne zai wa Kwankwaso da Ganduje sulhu. Wallahi in muka bari aka yi haka, wallahi mun ji kunya. Yan uwa, farkon lokacin da aka fara takun saƙa, lokacin da shaidan da zuciya ta shigo cikin lamarin Kwankwaso da Ganduje, ni na fara magana a garin nan a Google. Na ce in Allah ya yarda, in daga Kwankwaso a Madina ko a Makka da Ganduje, sai na haɗa kan waɗansu manyan malamai an yi musu sulhu. Na yi ta ɓaɓatu amma ban samu goyon baya yadda ya kamata ba, kowa ya ja bakinsa ya shiru. To dama Allah bai sa na sauka daga wannan matsayin ba. To yanzu alhamdulillahi, na ji shi mai girma gwamna, na sani cikin shawarwari kila da aka bashi, ina son ya haɗa tsofaffin gwamnoni da malamai da 'yan siyasa su kawo shawarwari wanda zai taimaki jihar Kano. To a nan ina son waɗanda duk za a zaɓa, ko malamai ko 'yan siyasa ko shugabanni, a daina cewa ba mu da shugabanni. A nan birnin Kano muna da shugabanni, ko da ma ba 'yan Kano ba, mazauna Kano, muna yadda da shugabancinsu, muna girmama su, balle malaman Kano da 'yan siyasar Kano da al'ummar Kano da jama'ar Kano baki ɗaya. To alhamdulillah, abin da nake so mu dubi Allah, duk wanda gwamna ya sa sunansa, to mu tsaya a dubi Allah, a sa gwamna a kan tafarki mai kyau, a yi mar addu'ar samun nasara da gamawa lafiya, a yi masa addu'ar samun abokan aiki wanda za su taimaka mar har ya gama lafiya, a yi mar addu'a Allah ya kiyaye shi sharrin miyagun sababbin abokai wanda suke dilmiyar da mutum in ya faɗa rami su gudu su bashi. Ina addu'a Allah tabaraka wa ta'ala ya haɗa kan Ganduje almajirin Kwankwaso, domin kowa ya sani mai girma Kwankwaso shine shugaban Ganduje. Sun yi shekara 8 tare, isake shekara 8 kuma shi kadai bayan mai gidansa Kwankwaso ya sauka. To amma ai in ba don sharin zuciya da shaidan ba, ta ina za a rabu? Iyaye da 'yan uwa da aminai da dangi sun san wannan alkhairin da yake tsakaninsu. To sai mu yi addu'a Allah ya haɗa kansu. 'Yan majalisar dattawa na Kano da na wakilai na Kano da sauran 'yan uwa mutanen gari na Kano, Allah ya haɗa kawunansu waje guda, ya ba su lafiya da zama lafiya, ya sa a gama lafiya. Ina wannan magana akan abu biyu, na ci tudu biyu. Na farko, ni almajiri ne mai wa'azin musulunci, kuma cewa ne ina kiran malamai na addinin musulunci su haɗa kan waɗannan mutane guri ɗaya, su dubi Allah su yi musu sulhu. Sannan shi mai girma gwamna da dukkanin wani babban mutum, idan ka yi alkawari in Allah ya mun kaza zan yi kaza, ka rantse da girman Allah wallahi zan yi kaza, to manzon Allah ya ce idan ka ga abin da ya fi wannan alkhairi, to ka bar wannan abin da ka yi alkawarin za ka yi, ka yi wanda ya fi alkhairin, sai ka yi kafara. Allah tabaraka wa ta'ala zai shiga cikin al'amuran. Na addu'a a mazauna Kano, domin ita Kano gari ne babba. Amma dan Allah, dan Allah, dan Allah, malaman Kano da 'yan siyasar Kano da tajiran Kano Da masu mutunci duk gasu nan a Kano. Kada mu bar Bola Ahmad Tinubu, shugaban ƙasar Najeriya, ya shiga ya ce shi ne zai wa Kwankwasa da Ganduje sulhu. Wallahi in muka bari aka yi haka, wallahi mun ji kunya. A ce Bola Ahmad Tinubu, shugaban Najeriya, daga wata duniyar can ta cikin Najeriya, shi ne zai haɗa Ganduje da Kwankwaso su yi sulhu, wallahi mun ji kunya. Kada mu bari. Mu yi addu'a, mu yi addu'a, mu yi addu'a. Allah ya dawo da tattalin arzikin ƙasar mu, ya gyara masana'antunmu na Kano, ya haɗa kan 'yan siyasar mu, ya dawo da tattalin arzikin ƙasa. Bi rahmatika ya arhamar rahimin ya rabbal alamin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.